Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Assalamu alaikum ‘yan uwana maza da mata, mai magana Isa ya Isa. Masoyana maza da mata, wanda na sani da wanda ban sani ba. Ina mai ƙara baku haƙuri a kasancewa yanayin da na tsinci kaina kwanakin baya. Ina yin wasu abubuwa na rashin tarbiyya, ina yin wasu abubuwa wanda ya saɓa wa addininmu a bisa dalilin rashin samun kaina a da na yi a yanayin da ban taɓa tsinta ba. So jama'a, na yi waɗannan abubuwan ne a bisa kaucewar hankali, kuma kowa zai iya tsintar kansa a na yanayin da na tsinci kaina. Amma alhamdulillah ala kulli halin, kullum addu'ar iyaye tana bin mu da 'yan uwa da abokan arziki. Ina mai baku haƙuri waɗanda na bakantawa na ki ɗaukan shawararsu. Na gode, Allah ya bar zumunci.
Ko ina. To washe garin kawai sai na fara ganin post wai ni ɗan zina ne, ba ni da uba, ni wane ne, ni wane ne. Wallahi garkuwa, Allah kenan ko kai mutum ne. In na taɓa luwaɗi, kada Allah ya bani rabon duniya da lahira. Ban taɓa ba. Amma ta furta cewar ni an yi luwaɗi da ni a gabanta. Kuma ina kaiwa mutane ɗan fim suna ci, ni ma su ci ni. To wannan dalili shi yasa nake so kotu ta bi min hakkina. Ta ce ba ni da uba, ta ce kuma ni ɗan neman maza ne. To wannan ɓatanci da ta mun a duniya shine nake so kotu ta bi min hakkina.
Yanzu ranka ya daɗe, tana kulle kenan a police station ko kuma an?
Eh, wannan ka rubuta ka aje, tana kulle a police station, sai ranar Monday za a kai mu a kotu insha Allah.
To amma ranka ya daɗe, maganan auren da aka ce ta ce ta yi kirarin.
Kai wallahi bara in gaya ma abin da ya faru, maganar aure ƙarya ne. Matata ce ta bakanta min akanta.